Ya Allah!
Yanzun nan na kalli wannan bidiyon na fo ɗan Dubai.
Tir, wayyo Allah na, kar ku kalla.
Yanzu sai an yi haka za a mori duniya?
Muna cikin Afrilun 2022, yayin da intanet ta kaure da mummunan labarai game da fo ɗan Dubai.
Mata na amincewa maza masu kuɗi su yi kashi a bakinsu. Wash, haba dai.
Fo ɗan Dubai kalma ce da ake amfani da ita a intanet don bayyana wasu masu tasiri da ke karɓar kuɗi ta hanyar yarda a yi musu abin kunya da ban tsoro.
Akwai wasu abubuwa masu duhu ban tsoro da ba su da hankali da ke faruwa a Dubai.
Abin ya fara ne da barkwanci da hotunan ban dariya a ƙarƙashin wani hashtag da ya samu fiye da kallon mutum miliyan 450.
Masoyi, ka zo Dubai.
Ba da daɗewa ba.
Idan kai Balarabe ne mai kuɗi a Dubai, kana son ka ga iyaka wulakancin da matan Turai za su jura don samun 'yan kuɗi, abu ne mai sauƙi.
Sai ya zama abin tsangwama, inda aka ringa zargin 'yan social media da sauran mata da aka ga sun je Dubai. Daga nan kuma sai wani bidiyo mai tada hankali ya karaɗa intanet.
Ta yi tsalle.
Kawai ta faɗa.
Baki ɗaya TikTok na maganar mutuwar takaicin wata 'yar social media a Dubai.
Wannan bidiyo fo ɗan Dubai da ya karaɗa intanet, an ce na wata mace ce mai suna Monakis, mai shekaru 23 daga wani ƙauye a Uganda, wacce watanni kacal ta yi a Dubai.
Ta zama fuskar fo ɗan Dubai. Monakis wadda ake cewa sarauniyar fo ɗan Dubai.
Kuma wai fitar bidiyon ne ya sa ta kashe kanta.
Ta kasa jurewa yadda aka yada bidiyon ta na fo ɗan Dubai a social media. An ɗauki bidiyo kuma an saki a intanet, abin da ya hallaka Mona kenan.
Sai dai ba daidai ba ne abin da ake faɗa game da Monakis, wacce sunanta na gaskiya shine Monica Karungi, kuma munin gaskiyar ya zarta duk abin da ake tunani.
Ranar da ta sauka a Dubai, ranar ta gane kuskurenta.
Waɗannan yaran ba su da hanyar tsira. Bai damu da duk abin da zai same ki ba, matuƙar dai ya faranta wa abokan hulɗarsa masu kuɗi.
Muna da 'yan mata sun kai 25 da yawansu za su iya komai.
Ba Monica ce ta fara mutuwa ba, kuma ba ita ce ta ƙarshe ba.
Sunana Runako Celina, ni 'yar jarida ce mai aikin bincike a BBC.
Kai Jane, ina ga ya isa.
Ya isa?
Duk lokacin da wani ya mutu, ɗaya daga cikin abubuwan da muke fara yi shine duba su a social media don ganin yadda suka rayu. Amma intanet tana da hanyar ta ƙirƙirar hoton mutum har bayan mutuwarsa.
Monakis kyakkyawa ce, wacce ta ruɗu da ƙyalƙyalen zama 'yan social media.
A intanet an ce Monakis 'yar social media ce da ke rayuwar jin daɗi a Dubai. Zan kira ta da sunanta na yanka, Monica. Ganin yawan ƙiyayya da izgili da ake yi mata bayan rasuwarta, ya sa ni son sanin gaskiyar abin da ya faru. Sannan na gano cewa bidiyoyin da ake ta batutuwa a kansu a intanet ba nata ba ne. Wannan bidiyon an ɗauke shi ne a Novosibirsk, ƙasar Rasha, watanni 6 kafin rasuwar Monica. Shi kuma bidiyon matar da aka yi wa kashi, matar cike take da hudar hanci, Monica ba ta da shi. Ranar 1 ga Mayu 2022, tabbas Monica ta faɗo daga dogon bene a Dubai kuma ta mutu. Kuma ba ita kaɗai ba ce. Wata matar mai suna Kela ita ma ta faɗo daga bene ta mutu a Dubai a 2021. Da Kela da Monica 'yan Uganda ne, kuma duk mutanen da suka sani a Dubai ɗaya ne. Mata biyu sun mutu. Me hakikar abin da ya faru ne? Bayan makonni na bincike, na gano iyalan Monica. Bayan samun amincewarsu, sun gayyace ni zuwa taron tunawa da Monica.
Mu yi addu'a.
Muna roƙo Ubangiji ya ji ƙan Monica Karungi. Iyayenta, 'yan uwanta, danginta, ƙawayenta da shugabannin coci sun taru a nan domin yi mata addu'a da tunata.
Wayyo Allah, har yanzu ina ganin Karungi a raina. Amma ta tafi kafin in ga aurenta.
Da sunan Uba, da Ɗa, da Ruhi Mai Tsarki. Amin.
'Yan gidan su Monica su 10 ne, kuma ta taso ne a wannan gonar tare da mafi yawan danginta. Cikinsu har da Rona.
Ina so ki canka, tana ina a nan?
Wannan ke ce?
Haka ne, ni ce.
Wato wannan na nufin ita ce. Ita ce jaririyar?
Eh.
Da gaske ita ce wannan?
Eh.
Tana da kyau.
Kina iya tuna ranar? Eh. Da safe, Monica na cike da farin ciki. Akwai ta da kazar-kazar. Yarinya ce mai son rawa. Idan ta fara rawa, habawa, sai ki ji ina ma kar ta daina. Ji take kamar tana aljanna. Babu yadda za a yi mu yi wata liyafa a nan ba tare da ita ba.
Rona, ya dangantakarku take da Monica?
Kamar ƙanuwata, tana taimakona ina taimakonta. Ta tafi tana da shekara 21. A 2021, burinta ta je ta samu aikin yi. A ranar da za ta tafi, tana cikin farin ciki saboda za ta samu aiki mai kyau. Akwai sanyi a nan. Eh, Dubai ta fiye sanyi. Da ta je UAE, sai rayuwarta ta sauya. Ta fara zuwa wurare masu tsada. Ba za ki iya zuwa irin waɗannan wuraren ba sai da kuɗi. Ban yarda cewa Monica za ta iya biya ba. Wani ne yake ɗaukar nauyinta, ba mamaki wani ke juya ta. Kuma da tabbai a jikinta, tana cikin ciwo.
Ƙanwarmu ta samu ta fita waje domin neman kuɗi don ta samu ta biya wa 'yan uwanta kuɗin makaranta. Amma me ya faru a can? Babu wanda ya sani.
Kuma ba mu ga gawarta ba.
Abin da ciwo.
Da gaske kashe kanta ta yi kamar yadda suka ce, muna kewarta.
Haka ne. Monica ta mutu ne watanni 4 bayan kafin ta tafi da kuma lokacin da take can, ta ƙara yawan sa hotunanta a social media. Kuma tsaraicinta ya yi ta ƙaruwa. Monica ta gaya wa danginta cewa abokinta ne ya sama mata aiki a Dubai a wani kanti, kuma shi ya biya kuɗin jirgi. Ba su san sunan shi ba amma suna da lambarsa. Don haka zan bincike lambar da ta sa in ga in tana aiki har yanzu. Na bincika wata matattarar bayanai ta intanet in ga yadda mutane suka ajiye lambar a wayoyinsu. Na samu sakamako uku. Duk suna da bambance-bambancen suna ɗaya. Bash. Sakamakon bincike ɗaya ya ƙara bani bayani fiye da yadda nake tsammani. Bashir Umar. Shi ne wannan mutumin da Rita ke cewa ya kai Monica zuwa Dubai? Yanzu dai muna da lamba da suna. Na duba Instagram ɗin Monica. Lokacin da na duba masu binta a shafin sada zumunta, guda uku sun fito da sunan Bash, amma ɗaya kaɗai ne kuma ke da Umar. Lambar wayar ma ta yi daidai, amma asusunsa na sirri ne. Domin samun mu'amala da shi, na ce ni 'yar Uganda ce mai son fita ƙasar waje. Na kira ta Nabulime Scovia. Ya amince da bukatata ta bin sa a Instagram, kuma na fara ganin wane ne shi a zahiri. Ina son in bincike abin da Umar Bashir ke baiwa 'yan mata irin su Monica.
Don haka na haɗa kai da wata 'yar jarida daga Uganda ta ɗauki matsayin Nabulime Scovia, ta saka shi a WhatsApp ɗinta. Kuma mun ga alama yana ci gaba da ayyukansa. Yana wallafa sanarwar neman ayyuka da ya ce a Dubai ne. Ma'aikatan otel, aikin wankin mota da aikin shara.
Barka da yamma, Mr. Bash.
Barka.
Sunana Scovia Nabulime.
To, Scovia.
Ina neman aiki ne a ƙasar waje.
To waye ya baki lamba ta?
Wata ce ta taɓa bani. Ba zan iya tuna ta ba yanzu.
Kin taɓa fita waje ne?
A'a, ban taɓa fita daga Uganda ba.
Kina da fasfo?
A'a, bani da fasfo.
Ki turo min hotunan ki bakwai da katin 'yan ƙasa.
To.
Da hotunan da sunan da muka bashi duk na ƙarya ne. Amma ya ce ya gano mata biyu masu suna Nabulime Scovia a rumbun adana bayanai na hukuma. Umar Bashir ya ce yana da damar duba bayanai daga hukumar Naira Rajista mai yi wa 'yan ƙasar Uganda katin shaida, bayanan da sauran al'umma ba su da damar gani. Domin ci gaba da neman aiki a wurinsa, ya buƙaci mu bashi takardu na hukuma, abinda zai iya jefa mu cikin hatsari. Daga nan kuma na ga wani sabon hoto a status ɗin WhatsApp ɗin Umar Bashir. Hoton tulin shuɗayen fasfo ne da aka rubuta Tarayyar Uganda. A gefe kuma aka rubuta, "Ku tuntuɓe ni idan kuna buƙatar fasfo, katin ɗan ƙasa ko shaidar haihuwa." A bayyane take ƙarara. Ba gaskiya. Na kuma duba batun Kela, wacce ta faɗo ta mutu a Dubai shekara guda kafin Monica. Da Monica da Kela sun wallafa hotunansu na social media ne daga unguwa ɗaya a Dubai, Albarsha. Ta hanyar comment, na fahimci labarin Kela. Kela Birungi kuma tana da shekara 21 a duniya. Ko da yake bana ganin wata alama cewa Kela da Monica sun san juna, suna da abokai da dama da suke tare. Na tuntuɓi wasu daga cikinsu, ina fatan wani zai ansa min. Na kuma gano 'yan uwan Kela. Yaya ɗabi'ar Kela take?
Ƙanwata tana da kyakkyawan zuciya, bani da ƙawa kamar ta. A ranar da Kela ta rasu, na yi magana da ita, ta ce min za ta dawo Uganda cikin kwana 2.
Tofa, me aka gaya maka game da mutuwar Kela?
Fati ake. Wani ya ce mana, Kela tana hawa na 10, sai ta faɗa ƙasa. ‘Yan mata uku suka ce, Kela ta bugu da giya da muggan ƙwayoyi. Sai dai gwajin da aka yi ya nuna babu giya ko ƙwayoyi a cikin jinin Kela. Ba kashe kanta ta yi ba, ba za ta iya ba. Saboda ƙanwata mutum ce mai son rayuwa.
Kana da namba? Ko wani a Dubai ya santa?
Akwai lambar mai gidan da suke haya.
Tana ya kamata in fara kenan.
Eh, muna buƙatar adalci ga 'yar uwarmu. Ina kewar ƙanwata.
An bani lambobi biyu. Ta farko daga dangin Monica. Sun ce ita ce lambar mutumin da ta yi wa aiki lokacin da take Dubai. Lamba ta biyu daga 'yan uwan Kela, ta wani mutum ce da aka ce musu shine mai gidan da ta yi zaman haya a Dubai. Na fara da lambar da dangin Monica suka bani.
Ba da jimawa ba muka samu sakamako. Sunaye iri ɗaya. Sau biyu, Abe. Wani bayanin ya haɗu da kalmar Tekom. Wuri ne a Dubai da yawancin mutane ke kira Albarsha. Nan ne muka san Kela da Monica suke zaune a Dubai. Ana amfani da lambar a WhatsApp, amma abin takaici babu hoto. Ba zan iya yin komai sosai da suna ɗaya kaɗai ba, Abe. Don haka sai na gwada lambar da na samu daga 'yan uwan Kela. Lambar UK ce. An adana shi da sunan Abe ma, kamar lambar farko, kuma yana da alaƙa da wani shafin Facebook. Wani suna ne daban a shafin, Charles Nwesigwa. Sai dai har yanzu babu hotonsa. Wani ɗan ƙaramin hoto ne na keyboard ɗin Larabci da Ingilishi. A tsakanin Facebook, Instagram da TikTok, na samu akawun 250 masu suna Charles Nwesigwa. Amma na ga wannan hoton a huɗu daga cikinsu. Kuma ɗaya daga cikinsu na bin asusun Monica a Instagram. Charles Nwesigwa, wanda aka fi sani da Abe, mutumin da aka gaya wa iyalan Kela cewa shine mai gidanta. Da Abe, mutumin da aka gaya wa dangin Monica shine mai gidanta a Dubai. Mutum guda ne. Abin ban sha'awa shine a cikin waɗannan asusun ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ɓoye fuskarsa. Haka kuma na samu lambarsa ta WhatsApp. Ina ganin hoton mutane biyar a tsakiyarsu. Ga wani mutum da nake jin shine Charles Nwesigwa Abe, amma ya juya bayansa. Baya son kowa ya gan shi. To saboda me? Ɗaya daga cikin ƙawayen Kela da Monica a Dubai ta bani amsa. Tab. Ya ce akwai wani mutum da yake kawo 'yan mata daga Uganda su yi karuwanci. Idan kika ce za ki gudu ba tare da biyansa kuɗinsa ba, kina iya rasa ranki. Ta koma Uganda inda ta tsere daga Dubai kusan shekara ɗaya da ta wuce. Har yanzu tana cikin hatsari, don haka muka sauya mata kamanni da fasahar AI.
Ina neman sakayya ga ƙawata Mona. Ranar da ta sauka a Dubai, ranar ta gane kuskurenta.
Wani mutum ne yake kai 'yan matan Dubai?
Wani mutum ne a Dubai, sunansa Abe. Yana aiki da wani ɗan Uganda mai suna Bash, Umar Bashir. Tare suke aiki. Bash ne yake kai mata gurin Abe a Dubai. Daga Uganda suke ɗaukar su bayan sun yi musu romon baka. Sai su kai su Dubai karuwanci. Abin da yawa. Su ne suka kai Mona Dubai.
Kima Bash ne ya kai ki wannan harkar?
Eh. Wata ƙawata ce ta haɗa ni da shi. Ya fara ce min, ke talaka ce, ba ki da kuɗi, za ki iya samun, kin gane? Ki tafi Dubai, tafi Dubai. Ya yi ta turo min bidiyoyin 'yan mata da ke samu.
Yaushe kika fara haɗuwa da Monica a Dubai?
A gidan Abe ta same ni. Wayyo Allah na. Gidan akwai ƙazanta, kin gane? Abin da tashin hankali. Gidan Abe kamar kasuwa ce. 'Yan mata sun kai 50.
'Yan mata 50 duk a gida ɗaya?
Eh.
Tab.
Mona, yarinyar kirki. Akwai ta da kulawa. Ta yi baƙin ciki saboda abin da ta zata ba shi ta tarar ba. Ba ita ce ta fara mutuwa a wurin nan ba, 'yan mata biyu ne.
Ba ita ce ta farko ba?
Ba ita ce ta farko ba, akwai wata Kela, mutuwarsu iri ɗaya, tsalle ta daga ginin ita ma.
Ba ni labarin Abe.
Shi ne kawalin, ki tashi ki ci kwalliya sai ki fita neman maza. Shi zai kai ki gidan giya wurin masu kuɗi. Ba ki da zaɓi kwata-kwata. Zaɓinki kawai shine ki fita ki kwana da mazan su biya. Kamar dai baiwa.
Kina da hoton shi wannan Abe ɗin?
Bari in nuna miki.
Shi ne wannan?
Eh.
Ina ne nan?
Wani kulob ɗin 'yan Uganda ne a Deira.
Ikon Allah. Wannan ne karo na farko da nake ganin mutumin nan. Kamar wani mutumin kirki ya fito shakatawarsa.
Wannan mutumin mugu ne.
Yanzu na samu suna da hotunan mutumin da muke zargin shi ya kai Monica Dubai. Umar Bash Bashir. Umar Charles Mwesigwa wanda ake kira Abe. Ceceniya dangane da mutuwar Monica da Kela. Duk ana jin kashe kansu suka yi, duk sun faɗo ne daga dogayen gine-gine na Albarsha. Kuma duk suna da alaƙa da mutum guda wanda har yanzu yana Dubai, Abe. Gobe zan je Dubai. Zan je a zuwan mai neman zama tauraruwar social media. Ta haka zan iya ɗaukar bidiyo a fili ba tare da an zarge ni ba. Yanzu nan na sauka a Dubai. Ina cikin matuƙar tarɗar. Ban san barazanar da zan fuskanta ba a dalilin bin diddigin Abe.
Abe yana da idanu ko'ina a Dubai. Dole ne ka yi taka tsantsan.
Wannan ne dare na na farko a Dubai. A baya ne ga wasan ruwa nan ana yi. Kuna iya jin kiɗan. Ya tuna min daga cikin bidiyoyin Monica da na fara gani.
Wannan yana da kyau da ban sha'awa.
Tana magana da mahaifiyarta.
Barka dai mama, na gaya miki. Wurin nan da kyau sosai.
Kowa ya zo ne domin ɗaukar hoton wannan kyakkyawan wuri. Sai dai a bayan fage. Ina sane da munanan abubuwan da ke faruwa. Na duba Monica a social media, na gano wuraren da ta fi zuwa. Akwai wuri ɗaya da ta fi zuwa a koda yaushe, watan otal ɗin alfarma a Palm Jumeirah. Wasu daga cikin hotunan Monica da suka fi yaɗuwa a intanet a daidai nan ta ɗauke su. Masu nuna waɗannan tawul ɗin ruwan ɗorawa. Mataki na gaba shine zuwa club club. In ga ko zan samu mutanen da suka san Monica. Ko akwai wacce ta gaya wa sirrinta a nan? Wannan shine matattakalar da Monica ta yi wa kanta bidiyo a kai, ƙasa da wata guda bayan zuwanta Dubai. Na shirya magana da wata mata a nan bisa sharaɗin zan ɓoye ko wace ce. Me ya kawo ki nan a daren nan?
Kawai maza na fito nema, kin gane ai kin fahimci abin da nake nufi.
Kina nufin karuwanci?
Eh, haka.
Ina son tambayar ki wani abu, amma akwai 'yar damuwa. Akwai wata budurwa 'yar Uganda wacce take Dubai wuraren 2022.
To.
Ta rasu, sunanta Mona.
Na san ta.
Kin ji labarinta?
Eh. Na san mutanen da suke tare da ita lokacin da ta mutu.
Da gaske?
Akwai damuwa, ba za mu iya maganar ba.
Na kwashe watanni ina bibiyar Abe, na gano wasu mutane da suke yi masa aiki. Wani majiya ya tabbatar cewa wannan mutumin, Troy, ya bar Abe. Ya amince mu haɗu. Amma zan iya amincewa da mutumin da yake da hannu wurin cin zarafin mata? Ta yaya ka haɗu da wannan mutumin Abe?
Na haɗu da Abe a wani club ne. Ya ce min, "Za ka iya min aiki? Zan ɗauki nauyin rayuwarka." Daga nan na zama manajan gudanarwa. Na fara a matsayin direba, mai tuka 'yan mata zuwa wurare daban-daban, club-club. Abe na amfani da kuɗinsa ya biya masu gadin club-club su ƙyale karuwansa su shiga aiki.
Da yaya Abe ke iya samo 'yan mata daga Uganda?
Yana da yara a can Uganda. Su yake kwatantawa irin yariyar da yake so a nemo masa. Sai ya fara yi wa yarinyar magana, ya gaya mata irin jin daɗin da za ta samu. Daga nan sai ya yi musu fasfo. Farkon zuwansu, yakan kai su kantuna daban-daban, ya saya musu tufafi, ya hure musu kunne, kafin ya shigar da su harkar. Wacce ta ce ni ba zan iya karuwanci ba, sai ya tsare ta a cikin ɗaki. Har sai kin amince, to na yarda in yi aikin. Iyakar zaɓinsu shi ne su yi wa Abe aiki. Sukan haɗu da masu kuɗi da ke neman mata waɗanda za su biya musu bukatunsu. Nakan ji labarin lalata iri-iri da ban taɓa gani a rayuwata ba. Komai zai same ki ba komai, matuƙar dai masu kuɗinsa sun ji daɗi. Waɗannan 'yan matan ba su da hanyar tsira. Suna cikin mutane ne su samu kuɗi.
Lalubo Abe akwai ƙalubale. Baya zama wuri ɗaya. Na samu labarin yanzu yana yankin Jumeirah Village Sako. Ba ni da cikakken adireshi, amma akwai wasu alamu a cikin asusun sada zumunta na maza da na gano suna aiki a ƙarƙashinsa. Suna ɗaura bidiyoyin da ke nuna inda suke. Kuma suna wallafa hotunan gidajen da suke shiga. Kuma na ga wasu alamomi da za a iya ganewa. Kamar dai wannan ginin mai tagogi ruwan ɗorawa da ya fito a bidiyoyi da yawa. Ina amfani da Google Maps da kuma shafukan ba da hayar gidaje a Dubai wurin gano inda aka yi hotunan. Kuma na samo takamaiman adireshin. Sai kuma na sake ganin wani bidiyon. Ta hanyar amfani da Street View, na tabbatar da cewa wannan ginin ya yi daidai da hoton ginin da Abe yake. Wannan shine mafi kusa da na zo ga wannan mutumin da ya yi ƙoƙarin ɓoye komai game da shi a intanet. Hello?
Barka dai Yurnaku.
Bari in ba ku takaitaccen bayani game da Abe da abokan hulɗarsa, da kuma abin da na sani kawo yanzu.
Eh, wannan ya yi kyau.
Ina aiki tare da gungun masu binciken da za su taya ni tabbatar da adireshin Abe, sannan su yi ƙoƙarin kusantarsa.
To, za mu je gidan, mu ga yadda yake mu'amalarsa. A gidan kansa, ku yi ƙoƙarin gano Charles da kansa. Yawwa, ga mu a wurin. Muna kallon bayan gidan.
A yayin da masu binciken ke ƙoƙarin gano inda Abe yake, na samu wata nasarar. Na samu saƙo daga wata budurwar. Ta san Monica daga saukarta a Dubai har zuwa ƙarshen rayuwarta.
Na haɗu da Monica ne a gidan Abe. Ni ma a tsare nake kamar ita. Na taɓa samunta tana kuka saboda babarta ba ta da lafiya, ita kuma ba ta da kuɗi. Ta roƙi Abe ya tura wa uwar kuɗin, amma ya ƙi yarda.
Nawa Abe ya ce miki yana binki lokacin da kika iso nan?
Dala 2,700. Cikin mako 2 sun zama dala 5,400. Kuɗin tikiti, Biza, makwanci da abinci. Don haka sai kin biya bashi. Hakan na nufin dole ki yi aiki da gasken gaske, ki yi ta roƙon maza su kwanta da ke. Duk ƙwandalar da kika samu sai ki kai wa Abe. Ba wacce ta taɓa gama biyan kuɗin Abe. Ya harzuka da na ce ina son komawa gida. Ya ce, Bash na kawo min 'yan matan banza. Na zuba kuɗina a kanki yanzu kuma kina son ki tafi, ke shashasha ce. A sannan ne na gane cewa ina cikin tarko. 'Yan matan da ke gidan Abe sun yi mutuwar tsaye, kawai gawa ce ta kirami. Duk suna cikin damuwa, na san suna buƙatar taimako. Abe na da abokan hulɗa da yawa, suna lalata iri-iri amma akwai wannan mutumin guda. Kashi yake a jikin 'yan mata, ya yi musu kashi kuma ya ce su ci. Tilastawa mutum ya yi irin wannan abin. Cin kashi bai damu ba. Amma Monica na da aji, sai ta ƙi. Abe na yawan faɗa da Monica kusan kullum, domin ba za ka iya tilasta wa Monica yin abin da ba ta so ba.
Abin da ya fi muhimmanci ka sani shine abin yana da daɗi, gaskiya yana da daɗi.
Mutane suna faɗar abubuwa game da Monica da ba su san komai a kai ba, kawai saboda suna neman mabiya a intanet. Me yasa suke amfani da shafukansu suna sukar mutane? Me zai hana su yi amfani da damar su tambayi me yasa ta mutu?
Maganar da na yi da Miya ita ce karo na farko da na ji wannan jita-jitar kai tsaye. Sai dai ba jita-jita ba ce.
Baƙaƙen birrai ɗaya ne daga cikin sunayen da suke kiransu. Suna son sa 'yan mata baƙaƙe su yi rarrafe.
Lexi ta ce waɗansu mutane ne daban suka yaudare ta suka yi safararta daga Uganda zuwa UAE. Kuma tana ganin wannan bala'in kai tsaye. Ta ba da shaida dalla-dalla mai tayar da hankali.
Ana yawan cewa za a yi fitsari a fuskata sannan ko zan iya cin kashi. Akwai wani mutum da nake tunawa ya ce, za mu iya sayan biskit ɗin askirim mu yi kashi a ciki sai ki ci a gabanmu. Za mu biya ki $4,000. Mu yi lalata da ke a tare, mu yi miki fitsari a fuska, mu zane ki, sannan mu ƙara miki $1,400 idan za ki ci kashin mu yi miki bidiyo. Na yi yunƙurin neman taimakon 'yan sanda amma sai suka ce, ku 'yan Afirka nan kun cika rikici da junanku, ba ruwanmu, sai suka kashe wayar.
Daga ƙarshe dai Lexi ta tsere wanda suka kama ta, kuma yanzu tana taimakawa wurin ceto da taimakon matan da suka samu kansa a irin wannan hali.
Kafin Mona ta rasu tana zaune ne a ginin wasan. Ki je ginin wasan. Kina iya samun bayani.
Wannan ginin na gaba ne shine hasumiyar Warsan. An gaya min Monica ta zauna a hawa na 20 a ƙarshen rayuwarta. Ina cikin ginin da Monica ta rasu. Daga kan wata baranda ce, irin wadda nake shiga yanzu. Monica ta faɗa ta mutu. Hakika tausayi ya kama ni saboda ƙyale-ƙyalen da aka yi mata alkawari aka sa ta zuwa Dubai da farko. Gani cikinsu tsundum. Otel-otel mai tauraro 4 da mai tauraro 5 kusa da ginin. Amma ita Monica, burinta bai cika ba, kamar yadda nake jin lamarin yake ga 'yan mata da yawa irinta.
Kalli.
Rana ta yi haske ta yi kusa. Abun mamaki.
Ina ɗaya daga cikin mutanen da suka ga Mona kwanaki 2 kafin mutuwarta. Monica ta yi wani saurayi ne, ta ba shi labarin rayuwarta da kuma yadda take son ta daina wannan harkar. Mutumin ya tura wa Abe kuɗi, Abe ya cinye kuɗin. Ta fusata ƙwarai. Wannan abin ya tsaya mata a zuciya. Ta je wurin 'yan sanda ta kai ƙarar Abe. Monica kan ce, "Wata rana zan je wurin 'yan sanda za su game da kai Abe."
Abe ya san za ta kai ƙararsa wurin 'yan sanda kenan?
Tabbas Abe ya san komai. Sai Abe ya ce, "Fita min daga gidana." Monica sai ta koma gini mai maƙwabtaka. Ta samu wani aiki. Tana ta murna. Ta yi zaton za ta samu 'yanci. Za ta koma cikin hayyacinta saboda ta samu aiki na gaske, ba sauran kwana da maza.
Me Abe ya ce miki da Monica ta tafi?
Cewa ya yi, "Ki sa ido ki ga abin da zai faru." Daga nan fa ta shiga masifa.
A ranar 27 ga Afrilun 2002, Monica Karungi ta wallafa hoton selfie da ta ɗauka a unguwarta ta Dubai, Albarsha. Kwana 4 tsakani, ta mutu.
Lokacin da Monica ta rasu, mai gidanta ya zo yana kuka cikin tsoro. Ya ce da fari sun cashe, daga baya duk suka yi bacci. Suka ji Monica tana faɗa da wani a baranda amma ba su san ko wane ne ba. Bayan an jima kaɗan, Mona ta faɗo daga ginin, suka ce Mona ta kashe kanta da kanta ne. Amma Monar da na sani, Mona ta ba za ta iya kashe kanta da kanta ba, hakika ba za ta iya ba. Ya za a yi irinta ta kashe kanta? Tana da son rayuwa. Tana da manyan burirrika.
Akwai ɗan uwan Monica da yake UAE lokacin da ta mutu. Ya nemi su ɓoye kamanninsa saboda tsoron ɗaukar fansa.
Bayan samun labarin mutuwar Monica, mun je caji ofis na Albarsha. Sun ce sun samu ƙwayoyi da kwalaben giya a ɗakin. Ba su kuma samu alamun yatsun wani daban ba. Alamun yatsun Monica kawai suka tarar a barandar da kuma ɗakin. Sai na tambaye shi, "Ka duba kyamarar ginin? Ba ku binciki mai ya kashe ta ba." Sun yanke hukuncin ta kashe kanta ne. Akwai wani ɗan Ghana a cikin ginin. Mun haɗu da shi a caji ofis ɗin, ya ce, "Na san ogan Monica, bari in kai ka wurinsa." Kana shiga ginin, akwai wasu matasa 'yan Uganda suna gadi. Sai su cire wayarka, sannan ka shiga. Na sami ogan yana kwance da 'yan mata biyu. Na ce, "Malam, ka gaya min me ya haddasa mutuwar Monica." Cikin cika baki ya ce, "Ba Monica ce ta fara mutuwa ba, kuma ba ita ce ta ƙarshen mutuwa ba." Na riƙe shi kamar haka. Sai ka je gaban 'yan sanda. Ya ce min, "Ai ni ne da Dubai. Babu inda za ka kai ƙarata, ko wurin 'yan sanda, ko wurin sarki, ko wurin minista." Nan take na koma wurin 'yan sanda. Babu abin da ya shafe su.
Muna da hoto.
Shi ne wannan. Wannan mutumin shaiɗani ne. A wajena shi ne shaiɗan.
Me ya samu Mona?
Ya faru ne ina Uganda. Ta rasa ranta. Akwai abin da ya faru da wata yarinya Kela da ta mutu. Shi ma wannan ɗaya daga cikin gidajen Abe ta mutu.
Abe ya kira ni ya ce min, ko za ka je ka sasanta wannan lamarin da 'yan sanda? Don haka na kira 'yan sanda. Suka same ni a wurin. 'Yan sanda ba su taɓa kira na su ji ta bakina ba. Ina ga kamata ya yi 'yan sandan su ƙara bincike, ba wai kawai su yanke cewa kashe kanta ta yi ba.
A wane lokaci ne ka yanke hukuncin barin harkar Abe?
Mun samu saɓani ne bayan da ya gano cewa ina taimakawa 'yan matan nan su ci gaba da rayuwarsu a wani wurin daban. Ya ce kana ɓata min kasuwanci. Abin da kawai zai iya dakatar da Abe, sai dai kurkuku.
Yanzu nan mutanenmu suka wuce. Akwai motoci biyu a garejin. Mun ga Charles yana shige da fice. Yana ɗaukar 'yan matan daga gidan.
Abin da takaici kusan shekara 3 cif bayan mutuwar Monica. Da alamu yana ci gaba da harkokinsa.
To shi kenan.
Domin samun kusanci da Abe, jami'in bincikenmu ya nuna shi kawali ne da wasu masu kuɗi da ke neman mata da za su yi fati da su. An haɗa mu da wani mutum da har yanzu yana yi wa Abe aiki. Ya kai mu wani waje da za mu haɗu da Abe.
Abe, barkanmu da saduwa, kana lafiya?
Yanzu zai zo.
To madalla.
Yana da wurare da yawa.
Haka ne, sai yana kewayawa, na fahimta.
Daga ƙarshe dai, Abe ya bayyana.
Gaisuwa ne ga mutumin nan. Ina ta jin labarinka, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Da kyau.
Gaya min me ke faruwa.
Ina jera wasu jerin fati ne, kamar sau ɗaya duk mako. Mutane 10 ina buƙatar nishaɗantar da su.
To sai ka gaya min waɗanne 'yan mata kake buƙata. Muna da kusan 'yan mata 25.
Za su iya komai.
Da yawan su wayayyu ne. Da yawa za su iya kusan komai.
Nawa ne farashinka?
Yana farawa ne daga akalla 1,000. Yaran za su iya karɓar 1,000 cikin farin ciki.
Haka.
Daga nan ya fara, idan kana son zarta iyaka, wannan kai ta shafa. Idan kana son mace da mace, ko haɗa mata huɗu, ko amfani da dubura, duk za su buƙaci ƙarin kuɗi.
Suna kuma iya yin fo ɗan Dubai?
Na'am.
Suna yin harkar fo ɗan Dubai ko a'a?
Na gaya maka wayayyu ne, idan na ce wayayyu, kuma zan turo maka waɗanda suka fi kowa ƙwacewa. Da gasken gaske za ka ji daɗinsu.
Ko? To yayi, zan karɓi lambar ka ne sai in kira ka?
Daga ina kake?
Daga yammacin London nake.
Yammacin London? Na yi tuƙin bas a UK.
Kai?
Tabbas, a gabashin London. Direban bas.
Ba ƙarya.
Lasisin tuƙinsa ya tabbatar shi ne Charles Nwesigwe.
Ta yaya ka sauya daga direban bas zuwa aiki a nan?
Ina harkar waya, wayar tafi da gidanka. Kowane wata ina zuwa London in saro wayoyi. A Dubai kuma ina kulob-kulob. Nazari ne na ga ba 'yan mata baƙaƙen fata a bakin ruwa. Don haka, na ga za a iya samun kasuwar baƙaƙen 'yan mata. Kuma ina ganin baƙaƙen mata a Deira, a kulob-kulob, sai na ce da su don me ba za ku zo bakin ruwa ba, me zai hana ku zo Palm Jumeirah, akwai kasuwanci da yawa a can, me yasa ku tsaya a Deira, unguwar talakawan Dubai? Zan iya cin cacan fan miliyan 1, amma zan ci gaba da wannan harkar, saboda ina jin daɗin ta, ta zama wani ɓangare na jikina. Kana son a baka samfur ne a daren nan?
Bari in ga, ina da ayyuka da yawa da ya kamata yi, amma zan ɗana sai in kira ka sannan ma na samu cikakken bayanin me suke so.
Ba damuwa.
Yauwa, na ji daɗin ganinka, sai an jima. Ƙarfin hali kawai nake yi.
Mun ci gaba da tattaunawa da Abe tare da shirin sake haɗuwa a karo na biyu. Jami'inmu na ɓoye ya samu saƙon bidiyo daga Abe.
Ina London, yanzu zan nufi arewa. Gobe za a gama gwanjon.
Ya ce ya zo Birtaniya ne don wata gasar sayar da wayoyin hannu.
Akwai kaya sababbi gadagal da za su shigo mako mai zuwa.
Za ka iya tura min hotuna?
Eh, zan turo ma ɗaya daga cikinsu.
Ina ka same ta?
Daga Uganda.
Dukkansu 'yan Uganda ta yi kyau.
Akwai wata ma da za ta shigo.
Ba ka dai samun matsala wurin shigo da su ko? Ba wata wuya?
Da bizar yawon buɗe ido suke zuwa.
Madalla, a dawo daga arewa lafiya.
Jami'inmu na ɓoye na jiran ya ji yaushe Abe zai dawo London domin ya shirya mana mitin. Ya bani damar tunkararsa.
Barka dai.
Ka samu duk abin da kake buƙata?
Eh, na samu, yanzu ma jirgin komawa nake nema. Ina ƙoƙarin in samu jirgin da zai tashi yanzu, ka gane? Gani na tunkari tashar jirgin sama mafi kusa.
Ba mu da tabbacin daga inda Abe zai tashi. Yayin da damar ke ƙara ɓacewa, lokaci ya yi da zan ƙoƙarta yi magana da shi kai tsaye. Mr. Mwesigwa.
Na'am?
Mr. Mwesigwa, sunan Raro nako Selina daga BBC. Muna da shaidar kana da gidan karuwai a Dubai. Me za ka ce game da hakan? 'Yan mata 25 ne suke maka aiki ko? Tuni ya katse kiran.
Ya tafi.
Ya tafi. Wayyo, ya tafi. Yanzu kuma yana turo, dan uwa, dan Allah ka daina ɓata sunana. Idan ina baiwa matan da ke kasuwancin sa hayar ɗakuna kuma suna bi na zuwa gurin fati suna sana'ar su, meye matsala? Idan suka je otal suka kama ɗaki, ka taɓa gani na zaune a gefen su? Idan suka turo min saƙon cewa sun samu biza, ni kuma na haɗa su da masu gidan haya, shi ma laifi ne? Ni mayan fati ne a Dubai kuma da masu kuɗin gaske nake fati. Da haka 'yan mata ke zuwa teburin a koda yaushe suna nema na. Tunda Abe na mayar da martani, sai na tambaye shi game da Monica da Kela. Duk su biyun 'yan ƙwaya da suka zama kamar mahaukata. Musamman Mon, ina ga yana nufin Monica. Ina ci gaba da tambayar Abe game da yadda ya kawo Monica zuwa Dubai, game da kasancewa kawalinta, da kuma abin da ya gaya wa ɗan uwanta bayan mutuwarta. Ya nisanta kansa gaba ɗaya daga duk wani abu da ya faru a Dubai, da ma harkar karuwanci ko aikata wani laifi. Na tuna da na baro dangin Monica, ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suke son sani shine inda aka binne ta. An ce min ana kyautata zaton an binne ta ne a wani ɓangare na makabartan nan da ake kira waɗanda ba a sani ba. Kina buƙatar izinin 'yan sanda kafin ki shiga. Zai yi wuya in sami izinin. Akwai ɗaruruwan ko ma dubban allunan kabari a wurin nan. Monica ba lallai ma tana da allon kabari ba. Da yawa daga cikin kaburburan nan ba su da wata shaida. Abin takaici ne a ce Monica ta ƙare a nan. Abin baƙin ciki, mutuwar Monica da Kela ba wani sabon abu ba ne.
Kowane wata ana kawo gawarwaki, da yawansu daga Dubai.
Da ke aiki a ƙasashen waje na biyan Uganda harajin dala biliyan 1.2 a kowace shekara. Mafi yawan 'yan Uganda suna tafiya Dubai ta ingantattun hanyoyi. Sai dai a cewar 'yar gwagwarmayar yaƙi da safarar mutane Miriam Wiza, da yawa ba sa samun wannan damar.
Muna samun mutanen da aka yi musu alkawarin aiki kamar a babban shago, su kuma su karke da karuwanci.
Yaya girman matsalar take?
Tana da girma sosai. Mukan samu mutum 5 zuwa 10 a kullum. Wannan zai nuna miki irin halin kuncin da mutane ke ciki. Idan ba a ɗauki mataki ba, wasu yara za su taso da ba su san inda iyayensu mata suka tafi ba.
Alamu na nuna muna komawa baya zuwa zamanin cinikin bayi. Yana nufin kyakkyawa, kuma ta cancanci wannan sunan saboda tana da kyau sosai. Idan tana da wata hanya da za ta share miki hawaye, za ta yi. Ina kewarta. Wani lokacin ina jin kamar wataran za mu ji ta kira mu. Ina ma za ta iya dawowa ta ga inda muke. Za ta ce min har abada, kar ki fidda rai,